Ai ƙorafi ne yayi yawa ga kowane ɓangare. Wasu ce sun je, saboda da yawa duk inda ka tafi aka ce an yi wannan primaries ɗin ba a yi shi ba.
Za ka ga sosai ma.
Shi ya kawo kamar na shi Gombe da ɗan takararsu na gwamna ya ma fice koma wata jam'iyya saboda irin waɗannan abubuwan.
jam'iyya
Kuma wurare da dama za ka ga waɗannan abubuwan sun faru. So abin da su kamata jam'iyyoyi da yawa su lura da irin waɗannan abubuwan. Shi waɗannan abubuwan ba su haifar da ɗa mai ido a mafi yawan lokaci. Saboda kullum kana kawo bore ne ga ita cikin jam'iyyar. Maimakon su waɗannan, amma in kai abin a bayyane.
To amma Malam Ismail, baka ganin su jam'iyyun sukan yi amfani da wata dabara? Misali, in aka ce za a ba da dama misali a rinƙa yin zaɓen, tana iya yiwuwa akwai waɗanda sun hidimta ma jam'iyya kuma suna da nagartan da a mahangar ita jam'iyya suna da nagartan da su ne za su iya wato riƙe wani kujera a matakai daban-daban misali. To in ya zamana suka ga cewa fa aka yi zaɓe, ƙila wanda bai zama lallai ya iya cin zaɓe zai zo ya ci wannan zaɓen wato fidda gwani ba, ba ganin su suna kallon wannan maslahan?
To shine, to ai kaga maslahar jam'iyya daban, maslahar al'umma daban. Ita jam'iyya yau shine ba maganan
Burin ta daman ta ci zaɓe ne ai. Ita su kuma al'umma burin su a musu aiki.
Shine yau wato kaga misali idan ka ɗauki mutum guda biyu, a ce da wannan da wannan, so ai kaga abin da zai bayyana, tunda sun ce za a yi direct primaries ne, so kaga wanda ya fi kusanci da al'umma, kuma ita dama jam'iyya abin da take fata ai ta samu mutum da yake kusa da al'umma.
shi ne Da al'umma wanda zai ci zaɓe da wuri-wuri.
Wanda ta zo wurin tallata shi ba za ta sha wahala ba. Ko da mutum ya hidimta ma ita jam'iyya, ai akwai hanyoyin da za a saka masa. Ba dole sai ya ci ba dole sai ya ci takara ba.
Sosai ma. Ba sai an bashi
Sai a saka masa ta wurin da ba sai ya fito ya yi takara ba. Amma mutum da ya fi kusanci da al'umma shi kamata a ba ma takara, saboda ba za ma ka sha wahalar tallata shi ba. Amma in ka ɗauko mutum da su al'umma ba su da amintuwa da shi, su wannan aiki ne za a kanka wurin ganin ka tallata su al'umma su karɓe sa.
Gaskiya ne. To amma Malam Ismail, ban katsi hanzarinka ba. Ka san batun wato kusanci ga al'umma wanda al'umma suke so. Akwai kuma batun misali nagarta. Da misali al'umma suna son mutum, to amma sai ya zamana ƙila bai da nagarta ko in ce capacity da zai iya wato kai jiha ga tudun mun tsira. Jam'iyya kuma ta tabbatar da haka, tana ganin ai in wane ya samu wannan damar, ƙila za a jihan za ta iya ci gaba fiye da ƙila in wane ne. To baka ganin misali yin hakan shi ma wannan wani abun dubawa ne shi ma, tunda an ce dai duka dai buƙatar maje haji sallah?
To in ka kalla misali, su mafi yawan jam'iyyu da suke hana wani takara, ba wannan ba ne dalilin su. Ai kan al'umma su gamsu su aminta da mutum, sai yana da wasu dalilai ne masu ƙarfi. Wataƙila gudunmawar da yake ba su da irin ɗawainiyar da yake ma ita al'umma. Wataƙila kamun ma ya riƙe wani muƙami ko kuma bayan ya riƙe. To wannan hidimtawar da al'umma ta ga yana yi shi ne take gamsuwa. Misali, mu ɗauki example da shi abin da ke faruwa kamar na Gombe. Kaga 'yan takarkari ne guda biyu.
Guda biyu.
So amma ka kalli wanda al'umma ta fi yadda ta karɓe shi, shine ɗan takarar da ya fita, shine Malam Isa Ali Pantami. Saboda al'umma ta yarda da jagorancin da ya yi da kuma yadda yake gudanar da al'amuransa.
Amma kuma Malam Ismail, amma ban katse ka ba, wato su 'yan jam'iyya a jihar Gombe da kuma wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa suna cewa shi a lokacin da ya yi minista kusan bai wato yi aiki, kusan ya ware, bai yi wani abu na hidimta wa jam'iyya ba, kawai yanzu ne da lokacin misali da buƙata ta kawo shi yana neman takara kafin ya zo ya waiwaye su. To ba ganin cewa misali shi ma wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce wato shugaba yana da wannan nagartar?
Yau to yanzu shi abu biyu ne zai faru. Shi ne ga maka ita jam'iyya ai dama cin nasara shi ne abin da tafi ba mu muhimmanci, ba 'yan jam'iyyar ta ba. Saboda su 'yan jam'iyya tsirarrun mutane ne, ba su da yawa. Ita kuma al'umma tana da yawa. To dama ita kuma ko da jam'iyyar ta ci takara, ai dama saboda al'umma za ta
To amma wannan tsirarun mutanen ai su suke tafiyar da jam'iyya har a kai ga ma nasarar. In tsirarun mutanen ya zama na Su ba suke tafiyar da jam'iyyar fa har ma a kai ga nasarar.
Misali, mu ɗauki tsirarrun mutane. Sun gane mutum yana da nagarta kuma al'umma suna yin shi kuma zai iya cin zaɓen. Su kaga sai a dawo ta baya, sai a ce to mu fa kaga dama muna da ƙorafi da kaza da kaza da kaza a kanka. Ita dama siyasar ai
To amma Malam Ismail, kai kana ganin kana wannan maganar, su waɗannan wato 'yan jam'iyyan, ƙila misali ana nan an wasa wuƙa ko kuma ana jira wata dama ta zo sai a maida biki. Tana iya misali ƙila mutum ne ya samu muƙami ƙila a tarayya ko a wani waje misali, sai ya watsi da su. Tana iya ma misali lokacin da ya samu wannan muƙamin bai ma zo ba ma ɗan jam'iyya ba ne, ƙila wata opportunity ko in ce wata dama ne ta zo ya samu wannan muƙamin. A dalilin haka ƙila aka zo aka ɗan yanki kati na wato zama ɗan jam'iyya, mutum ya koma wajen aikin shi. To su 'ya'yan jam'iyya za ka samu duk wani abu da ya taso, in suka ga misali ya zamana misali su ba a duba su ba, ba a waiwaye su ba, ana yin abubuwa ba tare da su ba, ba ka ganin za su iya harzuƙa kuma su jira irin wannan lokacin da mutum dole zai dawo wajen su? To ba ganin misali a irin wannan yanayin su ma kusan wani abu ne za a ce kusan mai da biki?
To misali ka shi ne Su 'yan jam'iyya, wai menene burin ɗan jam'iyya? Ba jam'iyyar shi ta ci zaɓe
Ta ci nasara shi ma, amma ba ta ci nasarar kawai ba, domin ana yi da kai aka ce ya fi ba a yi da kai. Jam'iyyar ka ta ci nasara ko ba a yi da kai, to me amfanin baɗi ba rai?
'Yan PDP ba suna ƙasa ba? So yanzu da gari ya waya ba su ke ƙasa ba? Amma duk wuya in jam'iyyar ka ce take yi, ai kana sa ran wata rana juyin zai iya Amma.
Zai dawo, zai zagayo kanka.